Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni sun fara fitowa game da sakamakon zaɓen shugaban kasa da a gudanar a ƙasar Kamaru a makon jiya. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan jam'iyyar adawa a zaɓen shugaban kasa na Kamarun, Isa Ciromawa Bakari, ya bayyana cewa zai wallafa asalin na rumfan zaɓe. Isa Ciromawa Bakari ya ce zai fitar da sakamakon ne domin tabbatar da cewa shine ya lashe zaɓen da aka gudanar a ranar 12 ga watan Oktoba na 2025. Daily Trust ta rawaito cewa hakan na zuwa ne a daidai lokacin da sakamakon farko daga hukumar zaɓe ke nuna cewa shugaban ƙasa mai ci yana kan gaba. Ciromawa ya ce matakin nasa na nufin tabbatar da gaskiya da kaucewa duk wani yunkuri na karkatar da sakamakon zaɓe. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi, Ciromawa ya bayyana cewa tawagar kamfen ɗinsa na shirin fitar da sahihan bayanai daga rumfan zaɓe da aka sanya hannu a kai. Ya bayyana cewa sakamakon da zai fitar jami'ansa ne suka tattara domin tabbatar da gaskiya da kuma hana duk wani magudi. Tawagar mu za ta wallafa a sahihan rahotannin rumfan zaɓe da aka tattara daga jami'anmu da suka kasance wurin kaɗa kuri'a. Ɗan takara wanda yake jagorantar jam'iyyar FSNC yana da goyon bayan kawancen jam'iyyun adawa da aka kira Union of Change. Ya ce wannan matakin na nufin kare kuri'un 'yan ƙasa da tabbatar da cewa ra'ayin jama'a bai sauya ba a hannun masu mulki. Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, wadda yake jagorantar ƙasar tun daga shekarar 1982, na neman ƙarin wa'adin mulki duk da kiraye-kirayen da ake masa cewa ya sauka daga karaga. Sakamakon wucin gadi daga hukumar zaɓe ya nuna Paul Biya ya samu rinjaye a wasu manyan birane, lamarin da ya janyo cece-kuce daga ɓangaren 'yan adawa. Wasu yankunan ƙasar sun fara gudanar da zanga-zanga domin nuna rashin amincewa da irin wannan sakamako da ke fitowa. Ciromawa ya yi zargin cewa hukumar zaɓe da wasu jami'an gwamnati na shirin amfani da ƙarfin iko wajen canja sakamakon. Legit ta rawaito cewa ya ce ya zama dole a tabbatar da gaskiya domin kada 'yan ƙasa su rasa amincewa da tsarin zaɓen ƙasa baki ɗaya. Wani jigo a jam'iyyar FSNC ya ce za a bi doka da ka'ida wajen kare kuri'unsu, amma ba za su lamunci magudi ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kayan ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.